BBC Hausa kuka kamo akan mita 16 da 19 da kuma mita 25 baya ga tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Muktar Adam Bawa ne ke muku fatan an wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ana ci gaba da takun saƙa tsakanin Mexico da hukumomi a Amurka kan batun bakin haure. Hukumomi a Najeriya sun fitar da sunayen wasu mutane da kamfanonin canjin kuɗi da suka ce suna da hannu wajen samar da kuɗi don ayyukan ta'addanci a ƙasar. Muna tafa da ƙarin bayani. Ƙungiyar manoma a Najeriya ta yi jan hankali kan yadda 'ya'yanta ke sayar da gonakinsu suna ƙauracewa noma saboda ƙazancewar matsalar tsaro.
To babban illa ma yanzu da suna sai da abincinsu, sai da shanu su biya, shanu sun ƙare, dabbobi sun ƙare, abinci ya ƙare, an koma gonakin da ake noma abincin shi wannan gonaki a biya ransom.
A Ghana kuwa ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin fadar shugaban ƙasar da majalisar dokokin Ghana bayan fadar ta yi gargaɗin cewa kada a kuskura a aika wa shugaba Nana Akufo-Addo ƙudurin dokar haramta luwaɗi da maɗigo.
Sanin ka ne sani na ne, shugaba Akufo-Addo cewa ya yi shi bare taba yadda a ce zamaninsa an ce an tabbatar da luwadi ko madigo ba. To menene ne kuma wai kun yi wani sabon doka?
To waɗannan da ma ƙarin rahotannin duka za su zo muku, amma sai bayan mun sha labaran duniya daga Ibrahim Yusuf Muhammad.
Yayin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin Mexico da jihar Texas ta Amurka kan batun bakin haure, shugaban ƙasar Mexico ya ce ƙasarsa ba za ta karɓi mutanenta da aka dawo da su daga jihar ta Texas ba. Andrés Manuel Lopez Obrador ya bayyana wata dokar da Texas da ke baiwa jami'an jihar daman kamawa da kuma korar mutanen da ake zargi da ƙetare iyaka ba bisa ƙa'ida ba a matsayin masu mai tsauri da kuma yana cike da rashin mutunci da kuma rashin adalci.
The legislation was due to come into force 2 weeks ago, but the Biden administration
Wakilin BBC ya ce ya kamata a ce dokar ta fara aiki ne makonni 2 da suka gabata, amma gwamnatin shugaba Biden ta yi nasarar daƙile ta ta hanyar ɗaukaka ƙara a kotu. Yana mai cewa irin waɗannan dokoki haƙƙi ne na gwamnatin tarayya. 'Yan sanda a Sifaniya sun kai samame kan wasu kadarori da suka hada da hedkwatar hukumar ƙwallon kafar ƙasar a wani ɓangare na bincike kan lamuran da suka jibanci cin hanci da rashawa. Sun kuma binciki gidan tsohon shugaban hukumar, wato Luis Rubiales, wanda ya sauka daga mukaminsa a bara bayan ya sumbaci wata 'yar wasa a baki a lokacin da Sifaniya ta lashe gasar cin kofin duniya ta mata. Binciken ya shafi yarjejeniyar da ta mayar da gasar cin kofin Spanish Super Cup zuwa Saudi Arabia, kuma an ba da rahoton cewa kwantaragin ya kai darajar dala miliyan 43 a kowace shekara. An yi yarjejeniyar ne da wani kamfanin tsohon dan wasan Sifaniya, wato Gerard Pique. Pique da Rubiales dai sun dage kan cewa yarjejeniyar da suka cimma bata saba wa doka ba. Mahukunta a Faransa sun ce za su ci kamfanin Google tarar sama da dala miliyan 270 saboda sabawa ka'idojin mallakar fasaha. Sun ce kamfanin ya gaza mutunta alkawuran da aka yi wa mawallafan labarai kan nawa ne za a biya su diya don amfani da abubuwan da suka wallafa. Google da ya ce tarar na baya-bayan nan bai dace ba kuma bai yi la'akari da ƙoƙarin da aka yi na magance matsalolin da aka lissafo ba. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Matan da suka tsere daga yaƙin Sudan sun ce ana amfani da fyaɗe a matsayin wata hanya ta ladabtar da al'ummar baƙaƙen fata da ke ƙasar. Bayan sun tsere daga yankin Darfur zuwa ƙasar Chadi, wasu mata 'yan al'ummar Masalit sun shaida wa BBC yadda wasu 'yan bindiga suka kai musu hari tare da yi musu fyaɗe, wani lokaci ma har cikin gidajensu. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce mafi yawan waɗannan hare-haren aiki ne na dakarun RSF da kuma mayaƙan sa kan Larabawa.
2 decades ago, the same crime was being committed by fighters from the Janjaweed Arab
Wakilin BBC ya ce shekara 20 da suka gabata ƙungiyar Janjaweed ne ake aikata irin waɗannan laifukan, kuma ita ce ƙungiyar da aka sauya wa suna zuwa rundunar RSF. Hukumomi a Pakistan sun ce sun kashe wasu 'yan bindiga guda takwas da suka yi yunkurin shiga tashar ruwan Gwadar da ke lardin Balochistan. Jami'ai sun ce 'yan bindigan ɗauke da manyan bindigogi da bama-bamai sun kai hari a harabar hukumar tashar jiragen ruwan da ta haɗa da gine-ginen gwamnati da na sojoji.
The militants attacked the complex just outside the port, according to a government commissioner.
Wakilin BBC ta ce 'yan bindigan sun kai hari kan ginin da ke wajen tashar jirgin ruwan, inda suka tayar da bama-bamai da dama kafin suka fara buɗe wuta da bindigogi.
Ƙungiyar 'yan awaren Baloch Liberation Army ta ɗauki alhakin kai harin, inda ta ce burinta shine kaiwa ga ofisoshin hukumar leƙen asirin Pakistan. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ibrahim Yusuf Muhammad kenan da labaran duniya. Madalla, yanzu kuma shirin zai faro daga ƙasar Sudan, inda matan da ke tserewa yaƙi suka ce ana amfani da fyaɗe a matsayin wani makami a kan 'yan Afirka baƙaƙen fata da ke ƙasar. Bayan barin yankin Darfur na Sudan zuwa ƙasar Chad mai makwabtaka, matan da ke cikin halin dugunzuma daga yankin Masalit sun faɗa BBC yadda mayaƙan sa kai suka far musu a wasu lokuta ma tare da yi musu fyaɗe karo da dama a cikin gidajensu. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akasarin har-haren dakarun rundunar RSF ne da aminanta mayaka Larabawa masu gwagwarmaya da makamai ke kaiwa. Masu aikin sa kai a cibiyoyin dawo da mutane cikin hayyacinsu a gabashin ƙasar Chadi sun ce galibin abubuwan da suka faru na aikata fyaɗe ba a cika bayar da rahotonsu ba don fargabar gallazawa. Ma'aikatan agajin da ke taimakawa fararen hular da yaƙin ya ritsa da su a Sudan sun ce Larabawa masu gwagwarmaya da makamai da ke aiki tare da dakarun rundunar RSF na amfani da fyaɗe a matsayin makamin ɗaukar fansa akan ɗaukacin al'ummomin, musamman ma ƙungiyar kabilun Masalit. Matan da suka tsere daga yankin Darfur zuwa ƙasar Chad makwabciya sun shaida a BBC cewa an yi musu fyaɗe sau da dama. Wata budurwa mai shekaru 19 da ta shiga halin ɗumauta ta gano cewa tana ɗauke da juna biyu. Shekaru 20 da suka gabata, mayaƙan Larabawa masu riƙe da makamai na ƙungiyar Janjaweed da aka sauya wa suna zuwa RSF sun aikata irin wannan laifi. A tsakiyar watan Fabrairu ne rundunar sojin Sudan ta sake karɓe ikon birnin Khartoum. Yanzu haka fararen hula sun fara sake dawowa. Mummunan arangamar neman ƙarfin mulki tsakanin rundunar sojin ƙasar ta Sudan da mayaƙan na rundunar RSF ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 14,000 a faɗin ƙasar, mai yiwuwa ma fiye da haka. Kusan shekara guda kenan da sojojin Sudan da na RSF ke arangama akan birnin Khartoum da birane mafiya kusa. Rundunar RSF ta ƙwace ikon yankunan da ke kudancin babban birnin har ma da wasu tarin yankuna a Darfur, yankin da ya shafe shekaru cikin munanan tashe-tashen hankula tsakanin al'ummomin Larabawa da baƙaƙen fata 'yan Afirka da dama a yankin. Bangaren da ake fafatawa a kansa yanzu ya kama daga dogon kogin Nilu wanda ya raba birnin Khartoum a gefen gabashi daga birnin Omdurman wanda ke yammacin kogin. Rundunar sojin Sudan ta bayyana cewa mayaƙan RSF sun kafa sansani a rukunan gidaje a faɗin yankin daga gefen sansanonin sojin Sudan da ke cikin ginin majalisar dokokin da aka yi wa mummunan ta'annati. Tsohuwar kasuwar birnin Omdurman, wacce a baya cike take da hada-hada da jama'a da baki, ta zama tamkar kufai a yayin da aka yi wa shagunan ta karkaf. Akasarin motocin da zaka gani akan tituna na sojoji ne. Mutane fiye da miliyan 3 ne suka tsere daga birnin Khartoum a cikin watanni 11 da suka gabata, amma wasu mazauna birnin Omdurman da akasarinsu tsofaffi ne sun ƙi su fice.
Rahoton Bilkisu Babangida. Daga batun matan da aka yi fyaɗe a rikicin basasar Sudan, sai na mutanen da ake zargi suna samar da kuɗi ga 'yan ta'adda a Najeriya. Inda hukumar tattarawa da kula da bayanan sirri wanda suka shafi harkokin kuɗi ta Najeriya, wato Nigerian Financial Intelligence Unit, ta fitar da sunayen mutum tara da kamfanoni guda shida na canjin kuɗi waɗanda ake zargi suna da hannu wajen samar da kuɗi don ayyukan ta'addanci a ƙasar. Gwamnatin Najeriya dai za ta ce za ta ƙaƙaba musu takunkumi. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanan da suka fito daga hukumar ta tattara da kula da bayanan sirri da suka shafi kuɗi ta Najeriya, wato Nigerian Financial Intelligence Unit, sun nuna cewa babban lauyan gwamnatin tarayya, bisa sahalewar shugaban ƙasa, ya bayar da sunayen mutanen tara da kamfanonin canjin kuɗi guda shida da za a sa a jerin sunayen waɗanda aka sa wa takunkumin hada-hadar kuɗi a ƙasar. Mutum na farko a jerin sunayen ɗaiɗaikun mutanen da abin ya shafa shine Tukur Mamu, mawallafin jaridar nan ta Desert Herald da ke Kaduna, wanda gwamnatin Najeriya ke tuhuma a gaban kuliya bisa zargin taimakawa 'yan ta'addan da suka kai hari kan jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna shekaru 2 da suka gabata. Sauran mutanen kuma sun haɗa da Yusuf Gazali da Muhammad Sani da Abubakar Muhammad da Salamuddin Hassan da Adamu Ishak da Hassan Oyiza Isa da Abdulkarim Musa da kuma Umar Abdullahi. A ɓangaren kamfanonin canjin kuɗi shidan kuwa, akwai kamfanin West and East Africa General Trading Company da Settings Bureau de Change Limited da G-Side General Enterprises.
Akwai kuma kamfanin Desert Exchange Ventures Limited da Eagle Square General Trading Company Limited da kuma Alpha Exchange BDC. Ana zargin waɗannan mutane da kamfanoni ne cewa suna da hannu wajen taimakawa 'yan ta'adda ta fuskar hada-hadar kuɗaɗe ta hanyoyi da wurare daban-daban a Najeriya. Al'amuran da aka bi diddigin su tun daga shekara ta 2014. To sai dai bisa doka kotu ce kaɗai za ta iya tabbatar da zarge-zargen da ake yi masu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, inda ƙudurin dokar baiwa matan da mazajen suka rasu damar tafiya hutu da kuma biyan cikakken albashi tsawon wata 5 ya tsallake karatu na biyu a gaban majalisar wakilan ƙasar. Dokar idan ta tabbata za ta baiwa mata da mazan da ke aiki damar samun hutu don su je su yi makokin abokan aurensu tare da daidaita al'amuran gida kafin komawa bakin aiki. Khalifa Shehu Dokaji yana da ƙarin bayani.
Ƙudurin dokar, wanda ɗan majalisa Sa'idu Abdullahi daga jihar Neja ya gabatar, da ya tsallake karatu na biyu, ya buƙaci dai a baiwa matar da mijinta ya mutu ko mijin da matarsa ta rasu hutun tilas tare da ci gaba da biyan sa albashi. Ƙudurin dokar ya kuma buƙaci cewar mijin da matarsa ta mutu shi ma da a bashi damar hutu da cikakken albashi na wata guda, yayin da kuma matar da mijinta ya mutu za a bata hutun wata 5 tare kuma da biyan ta cikakken albashi na tsawon wannan lokaci da ta yi bata aiki. Haka zalika, Honorable Sa'idu Abdullahi dai ya ce mata ko mijin da aka mutu aka bari ya kamata a ce suna da damar da idan suka rasa waɗanda suke makusantansu ya kamata a ba su dama na yin makoki tare da jimamin wanda suka rasa. Haka kuma ya ce samar da hutun ga matar da ta rasa mijinta ko shi mijin da ya rasa abokiyar zamansa zai taimaka wajen rage musu kalubalen da suke fuskanta bayan mutuwar ɗaya daga cikinsu, tare da fita daga cikin damuwar da mutuwar abokin zamansu ya jefa su. Honorable Sa'idin ya ce zai ba su dama wajen cike al'adu da wasu sharuɗan addini, musamman ma ga musulmai mata da aka buƙaci su yi idda idan har mijinsu ya rasu tsawon wata 4 da kwana 10. Da yake bayyana goyon bayansa kan kudurin, Honorable Ademorin Koye daga jihar Legas ya ce samuwar dokar zai baiwa wasu daga cikin al'adun Najeriya da aka daɗe ana yin su, wanda bayan muhawara da amincewa da kudurin da aka yi, shugaban majalisar wakilan ta Najeriya Tajudeen Abbas ya tura batun gaban kwamitin da ke da alhakin tattaunawa kan batun don ɗaukar mataki na gaba.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji. Idan muka tsallaka Ghana kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa a babbar jam'iyyar adawar ƙasar John Dramani Mahama ya yi Allah wadai da wasiƙar da fadar shugaban ƙasar ta rubuta majalisar dokokin Ghana na cewa kada majalisar ta kuskura ta aika ƙudurin dokar haramta luwaɗi da maɗigo ga shugaba Nana Akufo-Addo don ya rattaba mata hannu. Wannan na zuwa ne bayan fadar shugaban ƙasar a hukumance ta buƙaci majalisar dokokin ƙasar ta guji miƙa wa shugaban ƙasa wannan ƙudurin doka na kare haƙƙin jima'i da kuma darajar iyalin a Ghana, wanda aka fi sani da anti-LGBTQ bill, ga shugaban ƙasa don neman amincewarsa. Wakilinmu Fahad Adam ya aiko mana da wannan rahoto daga Accra.
Ana ci gaba da ja'in ja akan ƙudurin dokar nan ta haramta luwaɗi, maɗigo da dangoginsa ƙasar Ghana, wadda majalisar dokokin ƙasar ta amince da ita a makonnin da suka gabata. Bayan fadar shugaban ƙasar ta Ghana ta rubuta majalisar dokokin wasiƙar kashedin cewa kada ta kuskura ta miƙa ƙudurin zuwa gaban shugaban ƙasa saboda shigar da ƙarar ƙudurin da wasu suka yi a gaban kotun koli. Lamarin dai ya sake janyo zazzafar muhawara, inda ɗan takarar shugabancin ƙasa na babbar jam'iyyar adawa ta NDC John Dramani Mahama ya yi Allah wadai da wasiƙar kashedin da fadar shugaban ƙasar ta rubutawa majalisar dokokin. To don jin abin da ya sa aka mika wannan wasiƙa ta kashedi, Alhaji Amin Abu na ɗaya daga cikin ƙusoshin jam'iyyar mai mulki ta NPP reshen birnin Accra.
Su jam'iyyar adawa na NDC, adawan ma ba su iya yi ba, su kawai neman mulki suke, saboda haka ko ta yaya sai sun bi da shi siyasa. Amma ban da haka ai sun san daidai shugaban ƙasar Ghana shi fa lauya ne fa wanda yake kare hakkin bil'adama. Sai wani dan adam na nema a ce wai an kafa doka, kuma ku majalisa kotu ta kawo muku takarda sammacin cewa lalle lalle ba ku isa ku tabbatar da wannan doka ba, domin demokradiyya ke kowa na da nashi haƙƙi. Kuma mu dukan mu sanin ka ne sani na ne, shugaba Akufo-Addo cewa ya yi shi bare taba yadda A ce zamaninsa an ce an tabbatar da luwadi ko madigo ba. To menene ne kuma wai ku kun yi wani sabon doka wai a jiya menene? Yanzu da ku da shugaban kasa, wa ke bin kundin tsarin mulkin kasa?
A makonnin da suka gabata ne dai Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta amince da ƙudurin dokar wadda za ta haramta harkokin luwaɗi da maɗigo da dangoginsa a Ghana, inda kuma ake jiran shugaban ƙasar ya rattaba hannu domin amincewa da dokar ta fara aiki a hukumance ko a saɓanin haka a cikin makonni 2. Sai dai tuni masu rajin kare hakkin bil'adama da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu suka shigar da ƙarar ƙudurin gaban kotun ƙolin ƙasar da cewa dokar ta yi tsauri, wadda idan aka amince da ita a hukumance za a iya yin ɗaurin shekaru 5 ga duk wanda aka kama da laifin luwaɗi, maɗigo ko tallafawa masu harkar. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To madalla, to yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Accra, wato 8 saura kwata a Accra na Ghana, a 9 saura kwata agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta intanet a bbchausa.com, kuna iya karanta labarai da ƙara rahotanni da bidiyo a daidai shafin namu na intanet. Gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. To amma yanzu bari mu je ƙasar Nijar, inda a jamhuriyar Nijar hukumar mulkin soja suka yi gargaɗi ga ƙungiyoyi masu zaman kansu na gida da na ƙetare, waɗanda suka ce akasari suna aiki ba tare da kiyaye dokokin ƙasar ba da kuma wuce gona da iri ta yadda har suna yi wa Nijar illa. Ma'aikatar cikin gida ta ƙara da cewa ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu da na raya ƙasa a Nijar na buƙatar sake fasali ta yadda za su iya ba da goyon baya ga hukumomi don samun nasarar ayyukansu ta fuskar tsaro da ci gaban ƙasa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Yayin wani taron manema labarai da babban magatakarda na ma'aikatar ministan cikin gida Samaila Idi Ɗanbuzu ya kira ne, ya bayyana damuwa kan yaduwar ƙungiyoyin masu zaman kansu da yanzu haka yawansu ya zarta 3,000 a ƙasar, da kuma yadda ya ce suke aiki ba tare da bayar da haske ba kan hanyoyin samar da kuɗaɗen shigarsu da yadda suke kashe su.
Ga yanzu dai a takaicen takaicewa muna iya mu ce muna da kamar ONG kamar 4,000 a Niger. Waɗansu kuma daga cikinsu ba su yin aikin da ya kamata. Ga inda siyasar ƙasa ta yi, su kuma ga inda nasu muradi ya yi. Waɗannan su ne wanda suka yi tada mutane hankali. Misali, ONG mun ba ta takarda mun ce ki ki kula da harkokin lakol, ko ki ki kula da harkokin likita, ko ki ki kula da harkokin muhalli. Mun zo mun same ta tana manaƙisa da kis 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 da kumbiya kumbiya da waɗanda ke neman su tada ma ƙasa hankali. Ka je waje ka samu kuɗi da sunan ƙasa da sunan ONG, ka zo ba ka yi aikin ba, ina albarka take, ina gaskiya take? Rashin gaskiya da tawakana ana iya a amshe wannan takarda, a amshe ta. Ni dama izini ne aka baka, a amshe shi. Ana iya a tuhumi mutane a kai su hakkoti. Ana iya kuma in ONG étrangère ce a sai to ku bar mu kasan mu, kasan mu, kasan mu ce.
Sai dai kuma, in ji Samaila Idi Ɗanbuzu, matsalolin da waɗannan tsare-tsare ke haifarwa wajen gudanar da ayyukan gwamnati na buƙatar tattaunawa kan hanyoyin magance su da kuma daidaita nau'ikan ƙungiyoyi masu zaman kansu guda biyu da ake da su a ƙasar, na cikin gida da na ƙasa da ƙasa.
Dama da an ce ONG, akwai ONG na ƙasa da muke ce ma ONG Nigerian, kuma akwai ONG étrangère. Waɗannan na waje kin nan kamar Faranshi, kamar Jamus da kamar Belgique, kamar Angleterre da sauransu, kamar Sri Lanka, duk waɗanga ƙasashe ne waɗanda suna da ONG kinsu da suke zowa nan Niger su yi aiki. Kamar Faranshi suna da ONG ɗaya na bin ɗaya kamar 30 ke gare su da muka yi namu raskwana. ONG 30 ke ga Faranshi. Yau kowa ya san irin zaman da Niger take yi da ita da Faranshi. To ya kasance for example su yi mama abin da ake ce ma wato abu ta maye, mun tahi amma kuma ban bar ku ba. In ONG aka yi utilize dan ta yi mamu wannan, dan ta karo wannan abu ta mai tai, to ba za a iya yarda da irin wannan ONG kin ba. Wato guragurbi waɗannan ba mu ƙamnarsu a cikin ƙasa, kuma su ne muka yi maka shedi su san mun sani dan su san za su bari.
Don yin wannan, ma'aikatar ta buɗe duk wata hanya ta hukuma don samun bayanai domin sanin hakikanin abin da ƙungiyoyi masu zaman kansu ke yi a ƙasa a kowace rana.
Ministan cikin gida na yanzu kewaye yake da hamshakan polisai masu ilimin neman labari kowane iri kuma ko'ina. Wato ba mutane incin su yi ONG, lalle dokokin ƙasar Nijar suka ba da shi, dokokin duniya suka ba da shi, kuma mun rattaba hannu, ƙasar mu ta rattaba hannu, amma mutane kasumance kulawa da wannan fanni a yi gaskiya kuma aikin ministan cikin gida ne a yau. Kenan da so ko babu so, da yarda ko babu yarda, Dole ministan cikin gida ya yi tsaye ya sa mu ma'aikatan shi aiki don saboda wannan dokoki a yi aiki da su.
Daga ƙarshe, babban sakataren ma'aikatar ministan cikin gidan ya ce ana ci gaba da yin tunani kuma ana ba da shawarwari kan mafita don kyakkyawar haɗin gwiwa tare da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To idan muka sake koma Najeriya, ƙungiyar manoma ce a ƙasar ta yi kira ga gwamnati ta ƙara inganta tsaro a yankuna da ke fama da tashin hankali sanadin hare-haren 'yan fashin daji. Ta ce matsalar rashin tsaro ta sa mambobinta da dama na sayar da gonakinsu ko kuma sun ƙaurace noma, lamarin da ta ce na iya sanyawa matsalar tsadar abinci ta ƙara muni. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Rahotanni sun ce manoma akalla 165 ne suka rasa rayukansu a hare-haren da 'yan bindiga suka kai wasu yankunan jihohin Benue da Sokoto da Niger da Plateau da kuma sauran wurare a baya-bayan nan. A kuma ƙungiyar manoma ta ƙasar, wato AFAN, ta ce matsalar rashin tsaro ta sa a yanzu manoma na ƙauracewa noma tare da sayar da gonakinsu. Honorable Muhammad Magaji shine kakakin ƙungiyar manoma ta Najeriya.
Duk inda kike ji ana zo a kawo mutane a ƙauye ko a karkara, manoma ne da makiyaya su ake ɗauka. Yau an kai matsayin manoma suna shirin, wanda suka yi nisa a noman rani su yi nisa, wanda suke shirin shiga noman damina su yi nisa, suna shirin za su shiga noman damina, ya zamanto suna ji suna gani ana ɗaukan su, a ɗauki ɗan uwanka ana ka zaman lafiya. Wasu ma ga gonakin kana kallo ba ku isa ku ce ku je bayan gari ba. To babban illa ma yanzu gonakin ne mutanen suke sayarwa. Da suna sai da abincinsu, sai da shanu su biya, shanu sun ƙare, dabbobi sun ƙare, abinci ya ƙare, an koma gonakin da ake noma abincin, shi wannan gonakin a biya ransom. To wannan babban damuwa ne ƙwarai da gaske.
Shi ma shugaban ƙungiyar manoman Najeriya reshen jihar Sokoto, Alhaji Jamilu Sanusi Muhammad, ya ce manoma fiye da 20 ne suka rasa rayukansu a hare-haren da 'yan fashin daji suka kai wasu yankunan jihar Sokoto tun daga farkon shekarar da muke ciki. Sai dai ya fara bayani ne akan yadda girman matsalar take a jihar Sokoton.
Kusan kashi 90% na matsalar tsaro da ke faruwa a jihar Sokoto kai tsaye manoma ne yake shahuwa. Saboda duk yankunan da ake samun matsalar tsaro, kamar yankunan da muke da haɗi da Zamfara da kuma wasu yankuna da muke da haɗi da Nijar, waɗanda ke cikin a ƙauyuka na nesa, waɗanda ko da jami'an tsaro sun kai ɗauki a wurin, ba za su iya zama wurin har yaushe ba, dole su baro.
To ko akwai wani adadi game da yawan manoman da aka kashe daga wannan farkon shekarar zuwa yanzu?
Zan iya cewa an haura a mutum 20 a jimilce, an wuce 20.
Sai dai ƙungiyar ta AFAN ta yi gargaɗin cewa matsalar tsadar abinci da ake fuskanta a yanzu haka za ta ƙara yin muni, musamman idan aka yi la'akari da cewa 'yan fashin dajin sun zafafa hare-haren da suke kai wa wasu yankuna a baya-bayan nan. Kamar yadda kakakin uwar ƙungiyar ta AFAN, Honorable Muhammad Magaji, ya bayyana.
An yi asarar biliyoyi tsakanin rashin shiga noman kansa da kuma kuɗin da ake biya na ransom. Saboda haka wato akwai asara da yawa da aka yi fiye da yadda ake tsammani. Kuma wannan asaran fa ita ne take jawo tsadan abincin da ake fama da shi a yanzu, wanda wasu ke cewa ana fidda shi waje. Ba wani ganin fidda shi a waje, noman ne ba samu daman yi ba saboda wayannan dalilai da na ambata ɗazu.
A ƙarshe dai ƙungiyar ta AFAN ta sake kira gwamnatin Najeriya da ta ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakan magance matsalar tsaro a ƙasar. Ko da yake ta ce akwai buƙatar ganin cewa jama'a sun ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To nan kuma hukumar kashe gobara ta jihar Kano ce ta ce tana ci gaba da bincike don gano sababin tashin gobara na baya-bayan nan a wani rukunin shaguna, lamarin da ya kai konewar dukiya ta miliyoyin naira. Bayanai na cewa a baya-bayan nan ana yawan samun tashin gobara nan da can a jihar Kano. Saminu Abdullahi shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, ga kuma bayanin da ya yi wa Zahar Dillawan.
Mun samu kira jiya da misalin 12:37 na dare faruwar ibtila'in tashin gobara a Zawaciki, kuma jami'anmu sun fita zuwa wannan guri daga Sharaɗa zuwa Zawaciki, kuma da aka je sai aka tarar shaguna ne suka kama wuta, wanda kuma wutan nan ta yi ƙarfi daidai lokacin da jami'anmu suka je wannan guri, wanda akalla an samu asarar shaguna kimanin guda 37 wanda suka ƙone ƙurmus.
Kamar wani irin kasuwanci Ake a wurin daga bayanan da kuka samu kawo yanzu?
Eh to, kamar yadda su jami'anmu da suka je, tun da guri in ya kama wuta za ka samu irin wannan kasuwanci ne iri daban-daban a gurin, tun da shaguna ne akalla 37 suka ƙone ƙurmus, guda uku kuma suka ɗan taɓu kaɗan, wanda in ka haɗa ƙididdigar su za ka ga kimanin guda 40 kenan shagunan da suka taɓa a wannan guri.
Kamar an rasa rai ko jikkata yayin wannan gobara?
Eh, a lokacin dai da jami'anmu suka je ba a samu asarar rai a daidai lokacin ba, kuma ba a samu wanda ya jikkata ba, sai dai an samu asarar dukiya a wannan guri.
An iya ƙiyasta asarar ko girman dukiyar da aka rasa kawo yanzu?
Eh to, duba da yanayin shagunan da suke gurin, za mu iya cewa ya zuwa yanzu, duk da ba mu gama tabbatar da ƙididdigar dukiyar da take gurin ba, amma an samu asarar miliyoyin nerori a wannan shaguna da aka rasa.
Kawo yanzu me ya haddasa wannan gobara tsakar dare?
To, abin da za mu iya cewa, tunda bincike ne yake tabbatar da musabbabin faruwar abu, kuma akwai investigation team namu da suke zuwa daga baya su bincika faruwar ita wutar da yadda ta faru domin su gano meye dalilin da ya haddasa ta. To mu ma muna nan muna jiran su, bayan sun kawo mana rahoto shine za mu tabbatar da abin da ya haddasa wannan wuta.
Me yake faruwa ne ba a cikakkiyar wata 2, 3 haka sai an sami tashin gobara a birnin Kano haka?
To, mafiya yawan lokuta za ka ga ma'amala ne da abin da ake kira na wutar lantarki da ake amfani da su na yau da kullum. Wani zai tafi ya bar wani abun da ya shafi wutar lantarki bai sarrafa shi yanda ya kamata ba, sai ka ga a ƙarshe ya haifar da tashin ibtila'in gobara. Wani lokacin kuma za ka ga a wani guraren masu ma'amala da wuta na kai tsaye a wannan mahallin su suke jawo faruwar ibtila'in tashin gobara, shi ma bisa wani sakaci da suke yi na abin da ya kamata su yi ba su yi shi ba, sai ka ga ya kai ga faruwar ibtila'in tashin gobara.
Saminu Abdullahi kenan, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, a hirarsa da wakilinmu Zaharaddin Lawan. Yanzu kuma bar mu je ga Muhammad Abdu Tudun Wada don jin labarin wasanni.
Thibaut Courtois ya sharbi kuka bayan da ya ƙara yin rauni a shirin da yake na komawa buga ta mola karan farko a bana. Rabon da ya buga Real Madrid ta mola tun cikin watan Agustan 2023, wanda har yanzu bai tsare mata raga ba. Shi kuwa dan wasan Arsenal Takehiro Tomiyasu ya saka hannu kan yarjejeniyar ci gaba da taka leda Emirates zuwa kaka biyu. Tomiyasu ya buga Gunners karawa 73 a dukkan fafata tun bayan da ya koma ƙungiyar daga Bologna 2021. Mai tsaron bayan ya yi wa Gunners wasa 20 a dukkan karawa a bana da cin ƙwallon farko a fafata da Arsenal ta caskar Sheffield United 5-0 a Premier League cikin watan Oktoba. Jigawa Golden Stars tana daga cikin masu fatan koma buga gasar Premier League ta Najeriya a baɗi, bayan da take fafata a rukuni na Nationwide. Tuni gwamnatin jihar Jigawa ta tsara yadda za ta bayar da dukkan gudunmuwar da ƙungiyar ke buƙata don kaiwa ga gaci. Anya bata makara ba ganin an kusan kammala wasannin bana? Sagir Musa Ahmed shine kwamishinan yada labarai, matasa da al'adu na jihar Jigawa.
Ni ba zan ce mun makara ba, kasancewa wannan gwamnati sabuwa ce kuma ta zo da karsashin shiga cewa ta bunƙasa harkar wasanni a wannan jiha ta musamman la'akari da yadda wasa yake tasiri ga matasa, kuma ƙarfafa wasan zai kawo wani abu ne za ba matasa dama su taka rawa a irin duk abin da suke, musamman don nuna basirarsu akan harkar wasanni. Shi ƙwallon kafa abu ne wanda yake ɗaukar hankalin matasa. Muka ga lallai wannan tim ya kamata ya zo da karsashin da zai ba matasa sha'awar su shigo harkar wasanni, musamman don ba da wakilci ga wannan jiha tamu.
Kwamishinan yada labarai, matasa da al'adu na jihar Jigawa kenan, Sagir Musa Ahmed. Wadda take ta da jerin masu buga ƙwallon tennis a duniya, Caroline Wozniacki, ta ce bai kamata ke baiwa 'yan wasan da aka samu da laifin shan abubuwan ƙara kuzarin wasanni alfarmar shiga gasa ba. Ta yi kalaman ne kan Simona Halep, wadda a jiya Paula Badosa ta caskara ta da cin 1-6 da 6 da 4 da 6 da 3. Wasan farko da ta tun bayan dakatar da ita kaka huɗu, daga baya ya koma wata 9 bayan ɗaukaka ƙara.
Tuma Dalla, a gaida Muhammad Abdu Maman Skifa da kuma labarin wasan da muka kawo ƙarshen wannan shiri na yamma. Kada ku manta, za ku iya ci gaba da sauraron shirin da makaranta sauran labaran mu ta intanet a bbchausa.com. A madadin wanda ya shirya shirin, Khalifa Shehu Dokaji, sai Fatawul Muhammad wanda ya haɗa da ku. Ne Muktar Adam Bawa ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.